Billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwana, dukkan waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabta da matsala ta ciwon ido, kowane irin ciwon ido ne, ko matsala ta raunin ido iya gani sosai, ko wanda baya iya hango nesa da kyau, ko wanda baya iya ƙurawa abu ido, ko wanda abu idan ya kusa kusa baya iya ganinsa sai ya yi baya baya da shi, ko wanda idan duhu ya yi baya iya gani sosai, ko wanda idonsa yake yawan ƙaiƙayi, ko wanda idonsa yake yawan yin ruwa haka kawai, ko wanda idonsa yake yin ja haka kawai shi ma, ko yawan kwantsa, ko matsala ta ciwon ido kowane iri ne, insha Allahu subhanahu wa ta'ala idan aka yi wannan za a samu sauƙi kuma za a rabu da wannan matsala bi'iznillahi subhanahu wa ta'ala.
wanda baya
Da farko abin da mutum zai yi shine zai samo ruwan zamzam. Bayan ka samo ruwan zamzam, ko da ɗan ƙaramin nan ne, ɗan ƙwallo, za ka juye shi a cikin wani kofi haka ko a cikin wani mazubi mai kyau, sai ka yi bismillah, sai ka karanta wannan aya: fakashafna anka gida'aka fa basarukal yawma hadid. Za ka karanta ta ƙafa bakwai, ma'ana so bakwai. Fakashafna anka gida'aka fa basarukal yawma hadid. Haka za ka riƙa karantawa har ƙafa bakwai, kana karantawa, kana tofawa ko kana hura iskar bakinka a cikin wannan ruwan zamzam. Bayan ka gama, samo roba irin wacce ake zuba maganin ciwon ido a ciki, wacce za ka iya matsawa wannan ruwan zamzam ya riƙa ɗiga a idonka.
Za ka
To za ka zuba zamzam ɗin nan da ka tofa wannan aya a ciki, za ka riƙa amfani da shi kullum sau biyu a rana. Da safe idan ka tashi ka wanke ido za ka ɗiga, sannan da daddare idan ka zo kwanciya za ka ɗiga. A riƙa amfani da wannan bi'iznillah, in Allah ya yarda ana amfani da shi, dukkan matsalolin da muka lissafa na ido, in ka yi amfani da wannan fa'ida za ka samu waraka, kuma Allah zai yaye maka wannan larura. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Sannan kar a manta, idan ana amfanuwa, ku yi subscribe na wannan tasha mai albarka, ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.